لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين. 17 miladiya. Muna darasi na 29 a cikin wannan littafin albarka na Alfusul fi siratin Rasul sallallahu alaihi wasallam na Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan da ke ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Nigeria. Idan za ku yi tunawa, mun zo kamar kusan ƙarshen bayani akan yaƙin Uhud da aka gabatar. Mun zo daidai gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa wannan wa Sa'ad, irmi fidaka abi wa ummi. Sa'ad ibn Abi Waqqas kenan. Wa usiba yawma idhin ainu Qatada bin Nu'man az-Zafari. An ji wa Nu'man ibn Qatada az-Zafari rauni a idansa. Ya zo da idan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ɗauki wannan idan ya mayar masa da hannun shi. Fakanat asaha ainihi wa ahsanaha wa ahsanahuma. Sai wannan ido da ya tsiyaye, Annabi ya mayar masa, ya gyara masa shi, sai ya zama shine idan da yafi kowanne lafiya, kuma shine idan da yafi kowanne kyau. To shine malam ya ce wa sarakha shaytanu la'anahu Allah bi a'la sautihi. Sai shaidan yayi ihu, yayi ƙara da sautinsa maɗaukaki dan ya jefa rauni a cikin zukatan musulmi. Inna Muhammadan qad qutil. Wa waqa'a dhalika fi qulubi kathirin min almuslimina wa tawalla aktharuhum wa kana amrullah. Yace ai an kashe Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan yayi tasiri, shine wa waqa'a dhalika fi qulubi kathirin min almuslimin. Wannan yayi tasiri ƙwarai a cikin zukatan da yawa cikin musulmai. Kuma wata walla aksaruhum, da yawa wasu sun juya baya. Wa kana amrullah, da suka ji al'amarin har an kashe annabi ma, sai suka juya baya suka koma. Haka dai al'amarin Allah ya kasance, in ji Imam Ibn Kasir. Riwayar Imam Ahmad da Imam Al-Hakim duk sun ruwaito wannan magana. Wa marra Anas bin Nadir بقوم من المسلمين قد ألقوا بأيديهم فقال: ما تنتظرون؟ فقالوا: قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال: ما تصنعون في الحياة بعده؟ قوموا فموتوا على ما مات عليه. ثم استقبل الناس ولقي سعد بن معاذ فقال: يا سعد، والله إني لأجد ريح الجنة من قبل أحد. فقاتل حتى قتل رضي الله عنه، ووجدت به 70 ضربة. وجرح يومئذ عبد الرحمن بن عوف نحو من 20 جراحة، بعضها في رجله، فأرج منها حتى مات رضي الله عنه. أنس ابن النضر ɗaya ne daga cikin sahabbai, ya zo wucewa sai ya tarar da wasu musulmai wato sun ajiye duk makaman da ke hannunsu, sun nuna gajiyawa da sallamawa. Ya ce, a'a, ya na ganku kuna zaune kun yi jigum, matan tazirun, me kuke jira? Faƙalu ƙutila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Suka ce an kashe annabi, an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce, To ma tasna'una fil hayati ba'dahu, me za ku yi da rayuwa bayan annabi? Tunda an kashe annabi, me amfanin ku ci gaba da rayuwa a duniya? Ba dai an ce an kashe annabi ba? To me amfanin ku ci gaba da rayuwa a duniya? Qumu famutu ala ma mata alaihi. Ku tashi ku tafi ku je ku yi yaƙi, kuma ku mutu akan abin da shi annabi ya mutu. Ba ya mutu yana jihadi ba? Ba ya mutu yana ɗaukar kalmar Allah ba? Ba kafirai sun kashe shi ba? To ya za ku koma gida? Za ku iya jin daɗin rayuwa daman ba annabi? Ku tafi kuma ku je ku mutu akan abin da ya mutu. Kai wannan mutumin jarumi ne ƙwarai da gaske. Sun mastaqbalan nas, sai ya fuskanci mutane ya ci gaba da yi musu magana. Wa laqiya Sa'ad bin Mu'adh, ya haɗu da Sa'ad ibn Mu'az, ya ce da shi, ya kai Sa'ad, wallahi inni la ajidu rihal janna min qibali Uhud. Ya kai Sa'ad, ina shaida ma wallahi a yanzu haka ina jin ƙanshin aljanna a nan dutsen Uhud ɗin nan, irin inda ake yaƙin kenan. Kawai ni Allah ya ji yadda ni ina jiyo ƙanshin aljanna a nan, gwanda mu je mu mutu akan aikin Allah. Allahu akbar. Haka ya shiga. An ce an kashe annabin, ya je ta yaƙi kawai, shi ma zai rage mugun iri. Faqatala hatta qutila radiyallahu anhu. Anas ibn Nadir kenan. Ya je yayi ta yaƙi, yayi ta yaƙi har sai da aka kashe shi, Allah ya yarda da shi. Wa wujidat bihi 70 darba. Lokacin da aka kashe shi an zo za a yi masa wanka, ana duba jikinsa ana irgawa, sai da aka samu sara 70 a jikinsa. Sara nawa? 70. An sare shi a can, an sare shi a can, an sare shi a can, yayi ta shanyewa har sai da aka kashe shi. A wannan yanayin fa a lokacin shi ya tafi akan cewa an kashe annabin ne. Ya yadda cewa shi gaskiya ba zai iya jin daɗin wata rayuwa ba kuma bayan an ce an kashe annabi. Shi bari ya tafi ya je ya mutu shi ma. Kaga a lokacin yayi shahada ke. Akwai mutane da Allah yake yin suna da zuciya, in sun tsaya akan abu sun tsaya akan, sun yadda da shi, sun yi imani da shi. To haka kuma musulmi ake son su ya zama tsayayye, kafaffe, mai manufa kan duk abin da yake. Abdurrahman ibn Auf ɗaya daga cikin sabon annabi ne sallallahu alaihi wasallam manya, kun san shi, kuma yana cikin sahabbai waɗanda suke wato masu himma, kuma yana da wadata, yana da rufin asiri. Shi ma sai da aka yi masa mugun rauni a wannan yaƙin, shi yasa ma Imam Ibn Kasir ya ware shi da ambato. Wa juriha yawma idin Abdurrahman ibn Auf nahwan min 20 jiraha, rauni 20 shi kuma aka masa. Wasu a kafafuwansa har sai da aka sare masa kafa ya zama gurgu ta dalilin yaƙin Uhud ɗin nan. Fa araja minha, yayi ta wato cangala kafan nan a matsayin gurgu har sai da ya mutu yana ɗingishi. Duk wanda ya gan shi ya ga yana ɗingisawa yana tafiya, to sai ya tuno da yaƙin Uhud. Wannan raunin a Uhud kafirai suka yi masa, da wannan raunin aka binne shi a cikin kabarinsa. Abdurrahman ibn Auf. Su waɗannan mutanen sahabbai gaba ɗaya rayuwarsu sun miƙa ta wa Allah ne, kuma babu abin da yake gabansu in ba lahira ba. Ni ne da kai yanzu muke raba ƙafa, ba mu yadda mu yi asarar duniya ba don saboda neman lahira, kuma mun fi jin ɗanɗanon duniyar a iya tunaninmu da abin da muke gani a kan lahirar. Kawai mu abin da muke gani, wanda ya mutu dai shi ya riga ya mutu kawai, tashin hankalin ya ƙare gare shi. Amma kai kullum burinka ya za ka kare wannan duniyar taka, kada ka tozarta shi. To bambancinmu da su kenan.
Dan wannan maganganun da ake faɗa, duk mutumin da yake son duniya wallahi ba zai iya yi ba, dan ku zai yi tunanin za ta kubuce masa. Wani lafiya lau zai ji ina kashe annabi shikenan kawai, shi bari ya ci gaba da rayuwarsa. Su ku gani suke yi bai kamata ci gaba da rayuwa ban annabi baya nan ba, tunda ya je har an kashe shi. Ashe ba a kashe annabin ba. Wa aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nahwa almuslimin, fa kana awwala man arafahu tahta al-maghfari Ka'b bin Malik radiyallahu anhu, fasaha bi ala sautihi: ya ma'shar almuslimin, abshiru, hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fa ashara ilayhi sallallahu alaihi wasallam an iskut. واجتمع إليه المسلمون ونهضوا معه إلى الشعب الذي نزل فيه، فيهم أبو بكر وعمر وعلي والحارث بن الصمة الأنصاري وغيره. Kawai sai ga manzon Allah ya fuskanto yana kallon musulmi a wannan lokaci da shedan yayi kururuwar cewa an kashe shi. Ya fuskanto, yana fuskantowa, wanda ya fara gane shi shine wani mutum da ake ce da shi Ka'ab bin Malik, Allah ya yarda da shi, sahabi ne. Fasaha bi a'la sautihi, yayi ƙara da madaukakin sautinsa da ƙarfi ya faɗa, ya ce: ya ma'ashar musulmin, ya ku taron musulmi, abshiru, albishirinku, albishirinku, hada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai ga manzon Allah nan. Da ana cewa an kashe shi, ashe yana nan, gashi nan, da ƙarfi ya faɗa. Manzon Allah sai masa nuni da hannunsa haka, ya sa a baki, ce: uskut, kai shu, ka bari, karka ce gane. Su ma a cikin kafiran ai akwai waɗanda suka saki jiki suna ga sun yi nasarar yaƙi cewa an kashe annabi, to ba su a matsayin an kashe ni ɗin. Wannan wata makida ce ta yaƙi da dabara na yaƙi da Allah ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi shiru. Ayya, ashe sautin Allah ya kai shi ga musulmi sun jijji. Washtama ilaihi almuslimun, musulmai duk suka haɗu gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yunkura tare da shi zuwa wannan wato ash-shi'ib, wurin da annabi ya kewaye kansa, inda aka masa rumfa, inda kuma ya sauka, inda kwamanda ne shi akwai wurinsa, sai duk suka haɗu a wurinsa. A cikin mutanen nan akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Aliyu, su duk suna nan, duk da an ce an kashe annabin su suna nan ba su ba. Akwai wani Alharis ibn Simma, mutumin Madina ne, Allah ya yarda da shi da su gaba ɗaya. Falamma asnadu fil jabali adrakahu Ubay bin Khalaf ala jawadin yuqalu lahu al-Aud. Za'ama al-khabith annahu yaqtulu alayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. فلما اقترب تناول رسول الله صلى الله عليه وسلم الحربة من الحارث ابن الصمة فطعنه بها، فجاءت في ترقوته، ويكر عدو الله منهزما. فقال له المشركون: والله ما بك من بأس. فقال: والله لو كان ما بي بأهل الحجاز لماتوا أجمعين، إنه قال لي إنه قاتل. ولم يزل به ذلك حتى مات بسرف مرجعه إلى مكة لعنه الله. وجاء علي رضي الله عنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بماء ليغسل عنه الدم، فوجده آجنا فرده. وأراد صلى الله عليه وسلم أن يعلو صخرة هناك، فلم يستطع لما به صلى الله عليه وسلم، ولأنه ظهر يومئذ بين درعين، فجلس طلحة تحته حتى صعد، وحانت الصلاة فصلى جالسا. ثم مال المشركون إلى رحالهم، ثم استقبلوا طريق مكة منصرفين إليها، وكان هذا كله يوم السبت. Ga musulmi sun haɗu sun zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, ga kururuwar da aka zo aka yada, shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam shi da musulmi suka tsaya a gefen dutsen nan na Uhud, asnadu fil jabal, Suka ɗan fake a daidai dutsen Uhud ɗin. Abin mamaki, ana cikin wannan yanayi sai ga wani tsinannen mutum kafiri mai suna Ubayyu bin Khalaf ya taho akan wani dokinsa. Adrakahu Ubayyu bin Khalaf ala jawadin, sunan dokin nasa ingarman doki ne, sunansa al'awad ko al'audu sunan dokin. Ya zo da niyyar zai kashe annabin, duk da shaidan ya ce an kashe annabi din sallallahu alaihi wasallama, to shi ya gan shi bai mutu ba. To kawai fa ana cikin wannan yanayin kawai sai gashi ya kewayo, ya bar sauran ƴan uwansa mushrikan nan, ya taho kawai malam da makami zai kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan doki nasa, in garman doki, ya ce a kansa zan kashe Muhammadu. Yasa na gaya muku galiban idan an zo yaƙin nan dama babban burinsu ya za su samu annabi su kashe. To musulmi kullum suna zuwa ne su kare kansu, don ku ba za a zo a zauna a miƙa wuya kawai shikenan mutanen banza su zo su shaidanci ba. Ashe annabi ya gan shi, sai ya kimtsa shi ma manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Sai ya yi maza ya karɓi kibiya a wajen Alharis ibn Simma ɗin nan, wanda yana tare da su Abubakar da Umar a lokacin. Ya annabi ya maza maza ya karɓi makamin da ke wajensa, kibiyar da take gurinsa. Yana zuwa malam, kafin ya ɗaga hannu ya sari annabi da takwabin da yake nan da shi, kawai annabi sai soke shi da kibiyar kawai. Shi ma mayaƙi ne, ai komanda ne annabi sallallahu alaihi wasallam, jarumi ne kuma. Ka duba fa ana cikin wannan yanayi fa, wai wajen gatan da annabi ina cikin gatansa a wannan lokacin, yana cikin waɗannan sahabban, yau ga wani tsagera ya zo cikinsu zai zo ya kashe annabi. Bai ce ku taɓa shi, bai ce komai bai, maza maza ya firgi wannan kibiya da mashi da take hannun Alharis ibn Simma, yana zuwa kurin ya tare shi da ita kawai ya soke banza a wurin. Yana so kansa sai gashi ya faɗi. Sai wai mushrikai yan uwansa suke cewa a ba ka da matsala, wallahi ma bika min bas, ai ba damuwa, ai ka yi ƙoƙari jarumi tunda har ka tinkare shi. Wai irin ana ziga shi, gashi ba a karfa, annabi ya soke shi ya faɗi, amma wai ziga shi ake, yana ƙoƙarin mutuwa fa, wai ce ake ai ba ma bika min bas, ai baka da matsala ai. Yace ya rantse da Allah da abin da ya same shi ya sami wato mutanen Zilmajaz, sunan wuri ne. Yace wallahi da sai sun mutu gabaki ɗayansu. Mana yana nuna jarantar da yayi. Yace ai daman na sani annabi ya ce innahu qatili, ni zai kashe ni. Yace ai daman ya san annabi ya ce mai zai kashe shi, yasa shi kuma ya zo bari kafin annabin ya kashe shi, shi kuma ya kashe shi. Ai malam an yi manyan arna malam a duniya malam. Ku riƙe shi Ubayyu bin Khalaf. Haka ya ci gaba da raunin nan, suka janye shi yan uwansa aka lallaba, bai ƙarasa mutuwa ba hatta mata bi Sarif marji'ahu ila Makka. Sai da ya zo daidai wannan wuri da ake ce da shi Sarif, har yanzu wurin yana nan, zai koma Makka. A nan jini ya buge shi ya faɗi ya mutu. La'anahullah. Imam Ibn Kasir ya ce Allah ya tsine masa albarka. To in an tambaye ka waye manzon Allah ya kashe shi a yaƙi, to wannan yana cikin su. Kuma ya faɗa ma a hadisi ya ce yayi asara, ya shiga uku wanda ya kashe annabi ko annabi ya kashe shi. Wannan mutumin ya la'anta shi, kuma wannan kaga rabon da ya samu a duniya ke. A lokacin shi kansa mun karanta da ku satin da ya wuce, annabi yana cikin raunuka ko? To sai ga Ali bin Abi Talib ya zo gurin manzon Allah da ruwa dan ya zo ya wanke masa jinin da aka yi masa rauni. Ashe sun tattaɓa shi, shi ma annabin sun sassare shi, tun daga wannan hular kwanan da ta makale ga bakinsa da aka fasa masa, dutse da aka jefe shi a bakinsa, jini yana ta zuba. Ali bin Abi Talib ya zo da ruwan nan wato zai wanke wa annabi jini, sai ya ga ruwan yana da bayi da kyau ruwan, sai ji ruwan yana wani wari-wari, kawai sai ce ba zan zuba annabi wannan ruwan ba, gwanda in bashi da jinin. Shine fa wajadahu ajinan. Ajinan ma'ana yana da sansani mara daɗi. Aliyu ya ce to ba zan wanke jinin annabi da wannan ba. Ya juyar da, ya mayar da ruwan kawai, haka aka haƙura bai wanke ɗin ba. A wata riwaya, kamar yadda Sahal Allah ya masa yadda yake cewa an tambaye shi dangane da raunukan da aka yi wa annabi a yaƙin Uhud, yana ba da labari ya ce to gaskiya dai an fasa kan annabi kan, fuskar manzon Allah an fasa ta, sannan an karya masa haƙori, an jefe shi da dutse, kafirai suna jifa sun fasa masa baki, sannan hular kwanan nan ta yaƙi da ake sawa an sare shi a ka, amma ya samu hular kwanan ƙarafunan suka shiga cikin kan annabi. A lokacin Fatima ‘yarsa ta zo ita ma yaƙin, ta yi ƙoƙari ta zo ta wanke wa annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ruwa, ai wannan jini. Ali bin Abi Talib shi ne yake kawo ruwan, to shi a wani gurin an wanke wa annabi din, wani gurin kuma wani ruwan da aka samu mai ɗoyi ne, ba mara kyau ba ne, mara kyau ne, sai Aliyu ya haƙura shi. A wannan riwayar ta Sahal ya ce ita kanta Fatima da aka zo ana zuba wa annabi ana wankewa, sai aka ga ruwan ƙara yawan jinin yake. Idan an zuba ruwa mai kwan a wanke wanke, sai aga ruwan yana kamar daɗa, ruwan ma yana daɗa zama jini ne. Sai ta tausaya annabi, kawai sai ta samu tabarma, tsohuwar tabarma haka, sai aka ƙona ta, sai aka samu tokar, sai aka ta kwaɓa tokar, sai ana zubawa akan ciwukan, kawai sai jinin ya tsaya. Daga nan sai aka samu magani cewa duk wanda aka ji masa rauni ko ya yanke ko ya ji ciwo, to abin da yake tsaye da jini kai tsaye take, a samu toka mai laushi, toka sai a zuba, sai a sa a ciwon, zai tsaya. Haka na Fatima ta yau annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zo a sahabbai da yawa suna amfani da wannan garin toka suna zubawa akan ciwo yayin da yake zubar da jini. Wa arada sallallahu alaihi wasallam an ya'lu sakhratan hunak. A wannan lokaci annabi yana cikin jini, an masa jina-jina, sai ya so ya hau kan wani dutse. Falam yastati lima bihi sallallahu alaihi wasallam, ya gagara, ya yunkura zai hau kan wannan dutse din, wallahi sai annabi ya gagara saboda an jijji masa ciwo, kurin jini ya kwantar da shi. Sannan kuma wali annahu zahara yawma idin bayna dir'ain, a wannan lokaci ya zahara, ya sanya kaya, ya fito da rigunan yaƙi ne guda biyu na ƙarfe silke. Ɗalha ibn Ubaidullah da ya ga halin da annabi yake ciki, kawai in gaya ma wato sai ya sunkuya, ya tsuguna, ya ce annabi taka gadon bayana kawai ka hau dutsen nan ka duba. Ya sunkuya ko ya tsuguna ko ya ruku'i, ya ce manzo Allah ya taka shi ya yunkura ya hau. Hakan kuma ya din annabi ya taka gadon bayansa ya hau. Ana cikin wannan yanayi wa hanati salatu, sai gashi lokacin sallah ya zo, za a yi sallah. Ana cikin tsoro, ga raunuka. Annabi ya kasa miƙewa sallallahu alaihi wasallam, fa sallah jalisan, kawai sai ya sallarsa a zaune. Summa mala al-mushrikuna ila rihalihim. To a wannan lokaci ne yaƙin ya fara zuwa ƙarshe. Sun raunana mutane, sun kashe mutum 70.
Ko sama da haka. Da suka ga halin da annabi yake ciki kuma abin ya gagare su su kai gare shi, sai suka karkata zuwa masaukinsu a Uhud. Sun mastaqbalu tariqa Makkata munsarifina ilaiha. Suka harhaɗa kayansu, suna murna, suna jin daɗi, suna ganin sun ci nasara, sun kashe musulmi 70. Suka juya suka tafi hanyar Makka. Wa kana hadha kulluhu yawm as-sabt. Imam Ibn Kasir ya ce wannan gaba ɗayan sa ranar Asabar aka yi shi. To su waye suka rasu? Imam Ibn Kasir ya ce wastushhida yawma idhin min al-muslimina nahwa 70, minhum Hamzatu ammu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, qatalahu Wahshiyun maula bani Nawfal wa utiqa lidhalika وقد أسلم بعد ذلك، وكان أحد قتلة مسيلمة الكذاب لعنه الله. Akwai Ubaidullah bin Jahash halifu bani Umayya, akwai Mus'ab ibn Umair, akwai Usman ibn Usman, akwai Shammas bin Usman al-Makhzumi, summiya bi Shammasin li husni wajhihi. Fa haula'i arba'atun min al-muhajirin wal baquna min al-ansar radiyallahu anhum jami'uhum. Fadafanahum fi dima'ihim wa kulumihim wa lam yusalli alaihim yawma idhin. Yace wastashhada yawma idhin min almuslimina nahwa 70, mutum sun kai 70 suka yi shahada, duk sun mutu gaba ɗaya, 70 aka rama kallon. Na gaya muku kuma a satin da ya gabata me sababi. Tsarin da annabi ya tsara a yaƙin ne aka samu matsala ya karye, tsarin ya karye. Ku duk lokacin da ka shiryo abu ka samu karyewar tsari, shikenan. A cikinsu akwai Hamza, baffan annabi. Za mu yi bayani nan gaba kaɗan insha Allah dangane da abin da ya samu Sayyidina Hamza da irin yadda aka yi masa kisa na wulakanci a wannan yaƙi na Uhud. Wani mutum mai suna Wahshi Maula Bani Naufal shi ya kashe shi, kuma abin mamaki bawa ne shi Wahshin, bawa mai gidansa ya ce da shi mu je Uhud, in ka kashe mun Hamza ka zama ɗa. Kuma hakan yayi, ya zo ya kashe Sayyidina Hamza, yana koma ko ya samu freedom, ya zama cikakken ɗa, ya kashe bawan Allah. Subhanallah. Sannan kuma wa qad aslama ba'da zalika. Imam Ibn Kasir ya ce ka sai dai kuma bayan haka sai ya musulunta kuma shi wa din wallahi. To wannan yana daga cikin wato mutanen da sun yi aiki mai nauyi na zunubi. Kowa ya ji ciwon abin da suka yi, amma kuma abin mamaki Allah da lamarinsa malam sai gashi ya kaddara ya musulunta. Wa kana ahadu qatalati Musailamatul Kadhab la'anahu Allah. Ɗaya ne daga cikin waɗanda suka kashe Musailamatul Kadhab. Shi wannan Wahshi din ba ya kashe Hamza a wannan lokacin yana cikin kafirci ba. To da ya musulunta kuma wannan kafirin Musailamatul Kadhab wanda ya da'awar shi annabi ne, to shi wannan Wahshi din kuma da shi aka je ya ce sai ya wanke laifin da ya yi a cikin a da lokacin baya musulmi, da shi aka kashe wannan Musailamatul Kadhab din. To ya kashe masoyin Allah a lokacin yana kafirci, lokacin ya shigo musulunci kuma ya kashe aduwullah. Daga cikin wanda suka yi shahada akwai Abdullahi ibn Jahsh halifu Bani Umayya, akwai Mus'ab ibn Umair wannan yaro matashi, akwai Usman ibn Usman shine Shammas bin Usman al-Makhzumi. An ce da shi Shammas ne saboda kyakkyawan mutum ne shi kuma Allah ya masa halitta mai kyau a cikin sahabbai, shi ne ake ce da shi Shammas. Waɗannan dukkan su mutum hudun nan cikin muhajirun ne, cikin mutanen Makka ne. Sauran gaba ɗaya 'yan Madina ne aka kashe malam. Dukkansu mutum huɗu ne 'yan Makka aka kashe, sauran 'yan Madina ne, 60 da wani abu. Haka kuma Allah ya rubuta. Haka manzon Allah ya zo fa dafanahum fi dima'ihim wa kulumihim, ya binne su a cikin jininsu. Wa kulumihim jam'i ne na kalmu, rauni, rauninsu, wani a kakkarye, wani an sare masa gaba, wani kansa a fashe, wani gashi nan dai. Wallahi haka annabi ya zo bubbune sallallahu alaihi wasallam.
Walam yusalli alai, an yafe musu kawai. Bai musu sallah ba kawai ya tafi, aka binne su. Har yanzu yau in ka je ziyara Madina akwai wannan makabarta ta waɗannan bayan Allah da muke faɗa. Har yanzu suna nan a zube kabarurrukan. Amma yanzu saboda shekaru daɗewa wurin yayi flat kamar ba abin da komai ba, amma suna ciki. An kewaye iya wurin a filin dagan inda aka yi ɗauki ba daɗin, a nan aka binne su. Haka kuma nan Allah zai tashe su a kiyama. Za su tashi da jininsu, allaunu launu dami war rihu rihul miski, launi na jini amma suna ƙanshin turare. Waɗannan mutanen da kuke ji ana faɗa a karan kalla a wurin 'yan shi'a fa kafirai ne. Duk wannan abin tausayin da ya same su sun ba da rayuwarsu don Allah, amma 'yan shi'a suka zo ba sa ɗaga ƙafa, su kuma sai su ta la'antar suna zagin su. Muna ta yin wannan bayani ne don liyahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Wanda zai halaka ya halaka akan yana sane, wanda kuma zai rayu akan musulunci ya rayu shi ma yana sane. Shi an ci ba addini ba ne, yahudanci ne. Kada mutum ya yadda yawa kansa ka sassaɓa, halaka ne, taɓewa ne. In dai mutum zai iya buɗe baki ya zagi waɗannan bayan Allah suka ba da rayuwarsu don su kare annabi, su kare musulunci, da wannan gwagwarmayar da suka yi ne ni da kai yanzu muka zama musulmi. Shine sakayya da zaka musu, ka zo kana la'antar su, kana kawo wani kissoshi na ƙarya da tarihi na banza don ka ɓata su, ka zage su, ka ci ribar me? Me za ka amfana da shi? Me za ka amfana da shi? Sun gabace ka, sun girme ka, sun girmi iyayenka. Wa farra min almuslimina ko wa farra yawma idhin min almuslimina jama'atun min al-a'yani minhum Usman bin Affan radiyallahu anhu, wa qad nassa Allahu tabaraka wa ta'ala ala al-afwi anhum. فقال عز وجل: إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استذلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم. وقتل يومئذ من المشركين 22. وقد ذكر سبحانه وتعالى في هذه الوقعة في سورة آل عمران حيث يقول: وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. Imam Ibn Kasir yake cewa lalle yaƙin Uhud an shiga cikin firgici da damuwa, dan akwai manyan mutane wanda su ma wannan labari da aka bayar na cewa an kashe annabi din yayi musu tasiri kuma sun yi tafiyar su. A cikin su akwai Usman bin Affan. Yana jin labari an ce an kashe annabi ya ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lissafi ya rugurguje gaba ɗaya. Kuma ba shi kadai ba ne, akwai wasu suka juya sai daga baya suka samu labarin cewa a ba haka ba ne ba. Amma juya wanda suka yi din, kar a ɗauka laifi suka yi. In ma sun yi laifi din, Allah ya yafe musu. Don wanda zai ce to ya aka suka juya suka tafi? Eh, sun juya tabbas, kuma shubha ce dole zai iya faruwa yi, tunda kwamandan su shine annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma an zo an kashe shi gaba ɗaya. Su tawilin su kasu suna kashe annabi, kar a zo a karasar da musulmin gaba ɗaya, su ma duk a kashe su, kar a zo a rasa suwa za su bauta Allah a lokacin. In banda su Anas ibn Nadr da shi kuma yake ganin cewa ai ya kamata to a mutu akan abin da annabi ya mutu, kuma hakan ya mutu. To Allah ya yafe musu a cikin wannan aya lalle waɗanda suka juya baya yawmal taqal jam'ani kenan ranar Uhud, ranar da jam'i guda biyu, jama'a guda biyu suka haɗu. To shedan ne ya zo ya musu wahayi kamar yadda muka faɗa, shedan ne ya musu inuwa, shedan ne ya faɗi wannan magana cewa an kashe annabi. Allah ya ce ya yafe musu dan shi mai gafara ne mai juriya tabaraka wa ta'ala. Shikenan zaka zargi mutum ne yayi laifi Allah bai yafe masa, to Allah da kansa ya ce ya yafe masa. Wasu malaman ma suka ce ai kai gwandama wannan abun ma da ya faru ma tun daga shi ya ma faɗa ƙarara ya yafe musu ba. Da ma wataƙila wannan abun bai faru ba ma ka iya cewa to ai ka ga ma kaza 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 sauransu. To Allah ya ce ya yafe musu. Ko wani zai baka labari yaya aka yi wasu sahabbai sun gudu a yaƙin Uhud sun juya baya, ka ji dalilin da yasa suka juya baya.
Kaji abin da ya faru. To kuma ma Allah ya kuɗin goro ya ce duk ya yafe musu. Yaya bayan an yafe mutum wani zai zo ya zage shi? Kaga yana nuna jahilcin wanda yi wannan kusan zuciya. A cikin mushrikai an kashe mutum 22. Allah ya yi bayanin wannan yaƙi kamar yadda muka fara bayani a farkon karatu, bayanin Uhud ɗin nan a cikin Ali Imran, ayoyi da yawa. An gane ko? Tun daga wa idh gadawta min alika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Ɗazu na gaya muku cewa wannan shine abin da Imam Ibn Kasir ya kawo dangane da shi ƙarshen yaƙin Uhud ɗin. To akwai wasu abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu daɗa ganin su. Na gaya muku cewa mushrikai suka juya ko suka tafi, suka kama hanya suka tafi, suna ganin sun ci ribar abin da suka zo nema, tunda sun yi wa manzon Allah rauni, sun kakkashe na kashewa. A lokacin da suka juya sai manzon Allah ya tura Ali bin Abi Talib a wata riwaya, riwayar Ibn Ishaq, haka Ibn Hisham ma ya kawo, Ibn Ishaq ya kawo zuwa Ibn Hisham biduni isnad. Annabi ya tura Ali bin Abi Talib ya ce ka je ka bi kadun waɗannan mutane, ka je ka ga wai me suke yi ne, sun tafi ne da gaske. Idan ka ga sun haɗa dawakinsu, sun ɗora sirjinsu, to wannan yana nuna cewa sun haƙura da yaƙin nan za su koma Makka ne. Idan kuma ka ga sun hau dawakinsu sun koro raƙuma, to Madina za su sake dawowa su yi mana wata illar. Annabi ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, idan har suka ce za su sake dawowa Madina, to wallahi ni ma sai na tafi na yi kansu, kuma sai mun daɗa fafatawa da su, sabuwar fafatawa, in ji annabi. Haka Aliyu ya tafi ya je ya aikata umarnin annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ga cewa a ai sun shirya ne za su tafi. Daga nan yaƙi ya tsaya. A ƙarshe dai sakamakon yaƙin ya bayyana cewa an kashe mutum musulmi cikin sahabbai mutum 70 sun samu shahada. Haka Imam Bukhari ya ruwaito, Allah ya masa rahama. A wata riwayar ta Ibn Hisham mutum 65. A wata riwayar an ambaci cikatan 70 ɗin, a wata riwayar aka cikata. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci sai ce ina sayyidina Hamza? Shiru kake ji. Jarumi irin wannan mutumi a ce wannan yaƙi an zo abu nan ba labarin Hamza. Annabi da kansa ya fita cikin gawawwaki ya ce ko an kashe shi. Da kansa ya bi yana tsallaka gawawwaki yana neman sayyidina Hamza. Wallahi malam sai ya same shi a cikin wani kwari, gawarsa ga jini, an fasa cikin sayyidina Hamza, an ciro hantarsa kuma an daddatsa shi, an yanke gabansa, an sare hannayensa, an gutsure kai, abin bai yi ba. Hancinsa ma suka sa takwabi nan suka sare hancin kawai, wawalan bakin zaka gani kawai sun cancin sun cire shi kawai. Kunnuwan suka yayyanke, suka cire kunnan, suka cire kunnan, suka munanta halittarsa gaba ɗaya. Ga ciki an fasa, an yanka, an ciro hantarsa sayyidina Hamza. Manzon Allah ya gani lokacin da ya gani yake cewa da ba dan Safiya gwaggon shi annabin kenan kar ta ji baƙin ciki da damuwa ba, kuma dan kar ya zama wata sunna ce da za a yi ta aikata haka bayan na bar duniya ba, ba zan ɗauki sayyidina Hamza a nan ba, zan ƙyale shi namun daji su zo su cinye shi, tsuntsaye su zo su cinye shi, shi ne ƙabarinsa. Ba zan ɗauke shi ma in je in binne shi ba. Amma duk ranar da Allah ya taimake ni na samu ƙarfi akan Qurayshawa a wani wuri cikin wuraren yaƙi, sai na yi wa mutum 30 a cikinsu irin wannan abin da suka yi Sayyidina Hamza.
Musulmi suka ga ran annabi ya ɓaci ƙwarai da gaske dangane da abin da aka yi wa Sayyidina Hamza. Ya nuna ɓacin ransa ƙwarai da gaske abin da aka yi wa baffan shi. Sai su ma suka ce wallahi, suna kuka suna wallahi idan Allah ya sa muka samu nasara akan mutanen nan nan gaba sai mun yi musu kisan wulakanci irin wanda ba su taɓa yi mana ba. Ransu ya ɓaci. Za mu musu kisan da ba a taɓa yi wa wani daga cikin Larabawa ba, tun da abin da aka yi mana kenan. To kaga nan yanzu ransu ya ɓaci, kuma sun ce za su ɗau fansa, za su yi ninki. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin lamari irin nasa sai kuma ya saukar da aya, ya ce wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Idan har za ku yi ramuwar gayya, to ku rinƙa ramuwar gayya da irin daidai abin da aka muku. Sayyidina Hamza ne aka masa wannan abun, to in ma ramawa za ku yi, to shi ku yi wa mutum guda ɗaya a cikinsu. Daga ƙarshe ma Allah ya ce wala in sabartum, da za ku yi haƙuri, lahu khairul lisabirina. To wannan shine fa alkhairi, haƙurin shi yafi alheri ga masu haƙuri. Ka ji kai ga abin da annabi ya tafi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa, an gama ɗaukan zafi rai ya ɓaci. Shi kuma Allah da yake alimul gaibi ne wa shahadati, masanin jiya da gobe da yau da gata da citta, ya ce to in dai za a yi ramuwa, kai musulmi in za ka yi sakayya, in wani ya maka wani abu na rashin kirki, to karka ce za ka rama da ninki, to ya zama zalunci kenan. An baka dama in an cuce ka ka rama irin abin da aka maka. In ya mare ka mari ɗaya, daga hannu ka kwankwatsa masa mari ƙwaya ɗaya. Yawwa, kar ka ƙara ɗaya, kar ka ce ai na fi ƙarfin ka sai na ƙara ma, a'a, ɗaya kamun ɗaya zama. Ko ba ka ba ne ba? Mota ya goga ma ka ga ba za ka iya yafewa ba, yi ribas ka saita inda ya goga maka, goga masa. Tunda ka ga baka da kai ba za ka iya haƙura ba. In kai haka ba baka saba wa Allah ba. Wani rashin mutunci ya je maka kulle-kulle ya yanka maka wata tsiya, sai tashi ka auna shi, kai ma ka je ka yanka masa wata tsiya irin wacce ima. Ba ka yi laifi ba, ba wanda ya sai ce baka da imani. Iya imanin ka kenan an maka karama. Kai baka yadda a je kiyama a ce abin nan ba sauransu. To Allah ya ce ya ba da dama a rama, amma wala in sabartum, wani Hamza kamar yadda muka yi bayani, kuma an fasa cikinsa, an ɗauki wannan hanta tasa ba don komai ba, wato saboda ƙin addini da kuma ainihin wato gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ana cikin wannan yanayi annabi sallallahu alaihi wasallama wato sai ya gamu da wata mace, ya zo wuce ya gamu da wata mace daga Bani Dinar. Ita wannan matar malam an kashe mijinta, an kashe ɗan uwanta, an kashe ubanta tare da annabi a lokacin Uhud. Ta rasa miji, ta rasa ɗan uwa, ta rasa uba, mutum uku. Aka ce sai dai ki yi haƙuri, waɗannan mutanen duk jikinki ne amma ba za su dawo ba, sai dai a kiyama za ku haɗu. Ta ce ni ba fa ta su nake yi ba, yaya labarin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Mace ce ta ce ya labarin manzon Allah? Ka ji masoyan annabi da gaske. Ya labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Suka ce khairan alhamdulillah ya ummu fulan. Annabi yana cikin alheri. Huwa bihamdillahi kama tuhibbin. Annabi da godiyar Allah annabi yana nan cikin yanayin da kike fata. Amma ba su gaya mata an jijji masa ciwo, an masa rauni. Alhamdulillah dai sun nuna mata albishirinta dai annabi bai mutu ba. Ta ce kai, ku nuna mun shi in gan shi. Kaga fa an kashe mijinta, an kashe dan uwanta, an kashe ubanta. Ba ma su take magana ba tukunna, ita tukun a bata labarin yaya annabi yake ciki. Wannan shi ke nuna cewa sahabbai suna son annabi sama da iyayensu da mazansu da kowa. Ku bani annabi in gan shi, ku nuna mun shi.
Sai aka dan matsa mata, aka ce kin ga can, ga can Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka nuna mata manzon Allah yana cikin jina-jina. Haka wasu malamai suka ruwaito, Allah ya musu rahama. Ta ce ai duk wata musiba bayan ka ai mai sauƙi ce ai. Duk wani bala'i da zai zo in dai ba kai ya samu ba ai mai sauƙi ne. Wana abin da ya samu mijina da ɗan uwana da babana ba komai. Wasu malamai sun ce isnadi yana da rauni, amma akwai wanda suka inganta isnadin, suka ce isnadi ne wanda yake inganta hasan, za a ba shi darajar hasan. Safiya yar uwar Sayyidina Hamza, gwaggon Annabi, na ba ku labari ɗazu. Sai ga ta ita ma ta tafi furcik furcik furcik, tana firgice, ta ce ina ɗan uwana Hamza. Ta ce ina so in ga Hamza. Sai Annabi ya ce wa ɗanta Zubairu, ya ce kame da ita kai, maza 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 mai da ita, karka bari ta zo ta ga wannan yanayi, don kar ta zo ta ga irin mugun kisa da kafirai suka yi wa ɗan uwanta. Mu mun gani mun iya haƙura, amma mace ce ita wannan. Ɗan ya zo yana cewa mama ki koma. Sai ta ce saboda me? Ai labari ya zo mun cewa an kashe shi, an masa musula, an daddatsa shi, na sani ai. Ta ce kwantar da hankalinka, don me za ka hana ni zuwa? Wa zalika fillah, wannan abin da aka masa dan Allah ne. Ta ce yo me muke so Allah ya mana irin mu mutu a hanyarsa? Ta ce ai ni ba wani yanayin da nake so dan uwana ya kasance in ba wannan ba, ai rayuwa ta yi kyau ai. Ta ce wallahi tallahi zan nemi lada a wajen Allah, wala asbiranna insha Allah, kuma wallahi zan yi haƙuri, ku ƙyale ni kawai. A je a gaya Annabi. Aka je a gaya manzon Allah, kaji kaji ga abin da Safiya ta ce. Annabi ya zubar da hawaye, ya ce ku ƙyale ta, ta je ta gan shi. Tana zuwa ta je ta ga Sayyidina Hamza a cikin wannan yanayi, ta daga hannu ta kama mai addu'a. Kawai sai aka ji tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce Allah ka yafe wa Sayyidina Hamza, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ighfir li Hamzata, ighfir lahu warhamhu. Wannan shine abin da ake da buƙata. Da zarar an baka labarin mutuwa ka zo kan gawan mutum, a sunna abin da zaka fara faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ka yafe wa ne. Babu wata kalma da aka ce ka faɗa sama da wannan. Yanzu wani mutuwa kai, inna lillahi, mun shiga uku, kaza kaza, mun kaza, waye wa irin wannan maganganu na mata. Ko mutum ya ta ihu ma ya kasa yin addu'ar ma. A'a, cewa za ka yi daga Allah muke kuma gare shi muke komawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mu daga Allah muke kuma gare shi muke komawa. Ya Allah ka yafe wa ne. Shikenan. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi abun yaga annabi yaga abun yayi yawa, ya ce ku je ku ɗauke shi ku binne shi kawai. Hamza ibn Abdul Muttalib, babban Annabi sallallahu, dan uwan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Riwaya ta zo cikin Bukhari da Abu Dawud da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yanayin da ake ciki, wallahi malam an shiga wani yanayi, idan an zo binne mutanen ma mutum biyu ake haɗawa a likkafani ɗaya, saboda babu hali. Yadin da za a sa abin ne su ma a matsayin likkafanin ma babu, sai ce ku haɗa mutum biyu mutum uku. Aka yi ta tona musu kabari na lahad. Idan an zo za a sa su a cikin kabarin, sai Annabi ya ce ayyuhum aktsaru akhdhan lil Qur'an, wa ya fi su hadda Qur'ani? Kaji falalar ahlul Qur'an kenan. Shi yasa matasa ya kamata mutum ya amfani da rayuwarsa ya ƙoƙari ya samu Qur'ani. Masu Qur'ani suna dafa matsayi na daban a wajen Allah, ba daidai suke da sauran mutane ba. Su ne ahlullah wa khassatuhu, yan kusa kusa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Ana cikin wannan yanayi kaga dukkan su shahada suka yi, amma cewa yake waye ya fi hadda Qur'ani a cikin su? Sai a ce wane ya fi wane hadda, wane yana da kaza, wane yana da kaza. Sai annabi ya ce ku gabato da mahaddacin a gaba gaba. Amma yanzu duk hankalinku a tashe yake in ba ku ci NECO da WAEC ba, shine damuwar ku. NECO, WAEC, NECO, WAEC, WAEC, NECO, JAMB. Matasanmu abin da suka fi mai da hankali kawai, yaro in ya tashi abin da yake da sha'awa kenan. Bai tunanin bari in samu ina yaro matashi in haɗa guda biyu, in samu hadda Qur'ani, zancen Ubangiji na, in haddace Qur'anin nan izu 60. Duk wanda yake da hadda Qur'ani akwai wata kariya ta musamman da Ubangiji zai bashi ya samu wani seti a rayuwarsa. Da wahala kaga ya samu wata fanɗara ko halaka saboda albarkacin zancen Allah da ya haddace. Kuma alheri ya tabbata gare shi a rayuwarsa, ba shi ba tozarta ba wulaƙanta. Amma yau an yi mana hanyoyin da da ƙarfi da yaji an hana yaran makarantun Ƙur'anin nan, an cuccusa musu ra'ayyuka. Kullum idan sun je abin da ake nuna musu duniya, su nemi duniya. Sai ga mutum gaba ɗaya rayuwar suna ta kashe kuɗi akan yayan suna karatu, amma ko izu biyu lafiyayyu ba su da shi. Kana musulmi baka ma damu ba ɗanka yana hadda Ƙur'ani ko baya, baka damu ba. Yana musulmi, sai an zo a ta magana a taimaka da addu'a, tarbiyyar yara ta lalace. Yau ba dole ta lalace ba. Ka shagaltar da shi da hadda Ƙur'ani. Yaron da ka takura masa Ƙur'ani yake hadda, za ga wata nutsuwa, haske, annuri za ka rinka gani a tattare da shi wallahi. Kar mu yadda mu yi wannan kasassaɓar da garaje wallahi a rayuwarmu. Kuma wani abu ne sananne, ba mu da littafin da ya fi shi. So mu kullum abin da muke faɗa, wancan na duniya ne, a yi ƙoƙari a neme shi ba laifi, amma ba daidai ba ne a nuna wa yara neman duniyar ita ce take gaba da neman lahira. Mu zo mu wayi gari wasu shekarun ma a zo a rasa suwaye mahaddata Ƙur'ani, saboda babu Ƙur'ani a WAEC, babu shi a NECO, babu shi a JAMB. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu gyara. Alhamdulillah, ga makarantun islamiyyu ana da su, kowace unguwa akwai. Ga makarantun tahfiz, ga 'yan Asabar da Ladi, ga 'yan yamma, ga 'yan makarantar dare, ga 'yan wani, ga bayan asubahi, ga dama. Mutum saurayin da ya kashe rayuwarsa, ka zo ka kashe rayuwarka, ka zo lokacin da kake da shi ka bari ya kubuce ma, in girma ya zo ma ka gaji ba za ka iya yi ba, kana ta faman masara ne da abin da za ka ci wallahi. Kuma duk yadda za a takure yaro a sa ya yi karatun nan, a takure shi zai yi masa amfani. Kada ka bari ɗanka sai ka girma ko ya girma ya ce babansa bai kyauta masa ba, ya aka yi ya bari ya yi yarintarsa bai yi karatun Ƙur'ani ba. Idan kuma ka samu Ƙur'anin nan, insha Allah ta'ala ka samu wato wani guidance. Ba kowane mai shirme ne zai zo ya ja ka zai ɗora ka wani abu, dan duk abin da ya faɗa ka ce ina aka faɗa a Ƙur'ani, alƙalli ka haddace ayar, fassara ce ta saura maka. To annabi dai su yake nema. Ya ce ana shahidun ala haula yawmal qiyama. Ya nuna sai ya ce jama'a, ni ne shaida akan waɗannan ran tashin alƙiyama, ni ne shaidan su, ni ne shaidar su ran tashin alƙiyama. Haka aka yi ta binne su, aka yi ta sa su a cikin kabari ana binnewa. Daga ƙarshe Allah ya saukar da ayoyi masu tarin yawa a cikin Alƙur'ani da suke magana akan wannan yaƙi na Uhud, ba dan komai ba dan su zama tarbiyya ga musulmi. Daga cikinsu akwai faɗin Allah wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Akwai faɗin sai am hasib in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Akwai faɗin Allah am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. A wata ayar Allah ce wal ya'lamu Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Duk akai ne. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
A wata ayar Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. A wata ayar ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Duka waɗannan ayoyi masu yawa malaman sira suke cewa adadin ayoyin da suka sauka akan wannan ma'araka sun kai ayoyi 58. Babbar sura da za ka samu labarin wannan yaƙi shine suratu Ali Imran. Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Daga nan bayanin ya fara cikin Ali Imran aya ta 121. Sannan daga ƙarshe Allah ya bar wani ta'aliki wanda ya haɗe komai akan sakamakon wannan yaƙi da hikimar da yake ciki. Yace ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Sai ce fa aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. To wannan shine dan takaitaccen abin da ya zo dangane da yaƙin Uhud da abubuwan da suka zo na hadisai da maganganun malamai da kuma ayoyin Alƙur'ani. Allah ya ji kan sahabban da suka yi shahada a wannan yaƙi da wanda ma ba su je ba, mu ma Allah ba mu kyakkyawan cikawa ya sa aljanna ce makomar mu. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.